Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu kallo na da sauraro na. Yau nake son in fallasa wasu abubuwan da yake cikin zuciya na ga masoya. Musamman ma irin sa'anninmu wanda suke cewa za su dawo Libya. To yanzu ga tutan Libya, wannan shine tutan Libya. To amma abin da ya sa na bidiyon nan, akwai wasu abokanmu ne a cikin Nijeriya, a cikin jiha ba na Yobe ba, suke buƙatan zuwa Libya. Mu kuma ce musu muke Libyan nan fa yanzu ba komai ba ne, sai a hankali. Duk mai buƙatan zuwa Libya ya janye saboda sai a hankali. Wallahi sai a hankali. Kai na Libya in ka ce musu wai Libya ba harka yanzu, wane kar ku zo waye waye, sai a ce eh to in su ba harka me yasa suke cikin ba za su koma ba? Ba haka ba ne. Abin ko ɗaya ba haka ba ne. Wallahi abin ba haka ba ne. Wallahi mutum ya kiyaye. Saboda abin da ya sa shi abu ne Allah ya riga ya yi, tun da ka riga ka shigo ƙasan bayan da ka iya, sai lokacin kan yi za ka fita. To ko ba haka ba? To wannan ina jan kunne ga wayanda suke cewa wai za su zo, eh, waye waye Libya yanzu ta yi daɗi waye waye. Kai, a kiyaye, Libya yanzu hatsari ne. Jama'a mu Nijeriya, ina ja muku kunne, ina ƙara jaddada gaya muku, wallahi mutum ya kama sana'arsa, ya zauna a ƙasansa Nijeriya. Mu da yake muna cikin ta kuma Allah ya cire mu lafiya. Na gode. Ga tutansa. Haza wassalam. Wani lokaci.